Ce malami na ne ma, shi a Kano yake, ya ce yana ta bibiya ta ko zai ga na yi magana akan mining, ban gani ba. Na ce masa, to ai ni da ban yi niyyar magana ba. Ya ce, to amma dai baka yi niyya ba, ni yanzu na nema da Allah ka yi. To sai wasu yan uwa suka ƙara yi min magana. To ko ta'alif da ake yi, daga cikin sabubansa akwai a buƙata, wani ya ce ma da Allah yana son ka yi kaza. Abin da ya sa kuma ban yi niyyar magana akan mining ba, na wadatu da abin da malaman da ya kamata su yi magana a kai suka ce. Malamai da yawa sun yi magana. To dama kuma ba komai ne sai ka yi magana a kai ba. Idan aka samu ga wata matsala za ka yi magana a kai, wani ya yi, sai ka wadatu da nasa. In dai saƙon da ya isar ya wadatar, shikenan. Ba za a ce sai kowa ma ya zo ya ce wani abu ko ya tofa albarkaci, sai a ɗauko wani abu, saboda matsalolin namu suna da yawa. Shi yasa sai kaga huɗuba, maimakon a ce sako ɗaya ta kunsa, sai wata huɗubar ma, yanzu huɗubar mu ta satin can kaga sako uku take ɗauke da shi, saboda sakonnin suna da yawa. Wani lokacin ma sai kaga ya kamata a ce saƙonni huɗu ma kai magana akai, amma lokaci ba zai ba da dama ba, musamman kaga yau mun samu matsala ta inji. To magana akan mining ɗin nan ba magana ce da zan tsawaita ta ba. Kafin in ce komai dai, da farko ya kamata 'yan uwa masu sauraro ku fahimci cewa saɓani a irin wannan matsalar ta mining, domin in ka bibiyi maganganun da malamai suka yi, zaka ga magana ce guda biyu tsakanin wanda suke ganin ba laifi, halal ne, tunda magana ce, magana akan mining magana ce akan cryptocurrency, dole ɗaya ya shafi ɗaya, wanda shi mining ɗin hanya ce ta samun shi wannan nau'in na kuɗi. To za ka ga magana ce, wato maganganun malamai wato sun rabu gida biyu, su malaman wanda suke ganin ba laifi da wanda suke ganin da laifi, wanda suke ganin halal ne da wanda suke ganin bai halatta ba. To abu na farko da nake so yan uwa su fahimta, saɓani a irin wannan matsalar dama dole ne. Dole irin wannan matsalar a musulunci dole tana cikin matsalolin da sai an yi saɓani. Me yasa? Saboda babu nassi. To duk matsalar da babu nassi, to dole sai an yi saɓani. Me ye nassi? Dilalatul mantuqi fi ma'ullika hukumun bihi arba'atun fahakkika iz lafzuhu nassun jala aw mujmalun aw zahirun rajjih aw mu'awwalu. To dama wato in an ce nassi, shine a samu Allah ne a cikin littafinsa ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa ya ce abu kaza ba laifi ko abu kaza da laifi. Wannan shine ake cewa nassi. To duk matsalar da babu nassi a cikinta sai an yi saɓani, sai kaga ra'ayoyin malamai sun sha bamban a kanta. To wannan matsalar babu nassi a kanta. To rashin nassi a kan wata matsala yana ɗaya daga cikin sabbuba na saɓani guda takwas. Wato abubuwan da suke sa malamai su yi saɓani abubuwa ne guda takwas, wanda duk irin nazari da kai komo da za ka yi, ba za ka iya samu wani abu da ya fita daga cikin takwas ɗin nan ba. Asbabu khulfil ulama samaniya, minhal qira'atu atat litadriya, والشك في الحديث ثم جهله، والخلف في معنى النصوص مثله، ثم اشتراك اللفظ أو تعارض بين أدلة لأمر يعرض، والخلف في قواعد الأصول، وعدم النص لدى الفحول. To wannan shine na takwas, adamun nas. A samu ga wata mas'ala da babu nassi a kanta ba, wato Allah a cikin littafinsa bai ce ƙarara abu kaza daidai ne ko ba daidai ba, manzo Allah a cikin hadisinsa bai ce abu kaza daidai ne ko ba daidai. To duk matsalar da babu nassi, to yanzu ijtihadi za a yi game da ita. To ijtihadi kuma abu ne da ya ginu akan fahimta, fahimtoti kuma dama sun bambanta, ko fahimta fuska wai in ji masu iya magana, kowa da irin tasa. Saboda haka to tunda zai koma ne zuwa ga fahimta, to kaga zai zama abin da wannan yake fahimta ya sha bamban da abin da wannan yake fahimta. Sannan su malamai kowa yana da hanyar da yake bi wajen zaƙulo hukunce-hukuncen shari'a a cikin irin wa'annan matsalolin wanda babu nasi a kansu. Saboda haka wannan hanyar da yake bi ta sha bamban da ta wannan. To tunda hanyoyin sun sha bamban, kaga a ƙarshe dole hukuncin ma ya riƙa mai sha bamban. Saboda haka sai wani shi a irin hanyar da ya bi da irin yadda yake kallon abin, sai ya ce wannan yana ganin halal ne, Shi kuma wannan irin hanyar da ya bi da yanda ya kalli abin da yanda ya fahimce, sai ce yana ganin wannan bai halatta ba. To kowanne ƙoƙarinsa shine ya yi me ya dace da daidai. Shi yasa su malaman, tunda ba wai da son rai ba ne, iya abin da suka fahimta ne, to wannan sun shiga cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: "Iza hakama al-hakimu fajtahada fa asaba falahu ajran, wa iza hakama al-hakimu fajtahada fa akhta falahu ajrun wahid." Su suna da lada. In ka yi daidai, abin da ka hangan shi ya dace da abin da Allah yake nufi, kace halal ne misali, kuma dama haka Allah yake nufi, to za a baka lada biyu, kai malamin da ka fahimto haka. In kuma kai kuskure, sai a baka lada ɗaya, ladan ƙoƙarin da kai sai a baka lada ɗaya, amma ba za ka samu lada na biyu ba, saboda ai baka dace da daidai ba. Kai kuma, kai ma mai bin malamai, wanda kai ba malamin ba ne, abin da malamai suka ce kake bi, to kai kuma so ake na farko dai ka cire son zuciya, kar ka ce wanne ya fi sauƙi ko kuma wanne ne zai dace da son ranka. Akwai wanda zaka ji ya ce shi akan wannan matsala, za ku na ganin su a TikTok ne, a ina ne, suna nuna su ba wani abin da malami zai gaya musu. To wannan kuskure ne. So ake ka tattara son zuciyarka ka ajiye gefe guda, ka nemi abin da yake daidai, abin da ka fahimta daga maganganun malaman nan, wanda ka ji hankalinka ya fi natsuwa, ya fi kwanciya da shi, sawa'un halal aka ce ko haram aka ce, ka cire son zuciya sai ka ɗauke shi. Wanda ya ce halal ne, kai a iya abin da ka saurara shi ya fi gamsar da kai, dalilansa ka fi wato hankalinka ya fi kwanciya da su, to sai ka tsaya a cewa halal ɗin ne. Wanda ya ce haram ne, dalilan da ya kawo sun fi gamsar da kai, hankalinka ya fi kwanciya da su, shikenan sai ka ɗauke su. Wato son ake ka ajiye son ranka gefe guda. Saboda haka malamai sun ta ƙara wa juna sani akan wannan matsalar ta crypto da kuma ma matsala ta wato shi mining ɗin kansa, wanda hanya ce ta samun su irin wa'annan kuɗaɗen. Malamai sun yi ta ƙara wa juna sani akan wannan. Kusan zama da malamai suka fara yi akan wannan, wato an fara shi ne tun a 2019. Aka yi taron farko wanda abin nan Mujamma'ul Fiqihi ya shirya shi, wanda aka tashi ba matsaya a taron. An gabatar da fefofi daban-daban, amma an tashi ba matsaya cewa halal ne ko haram, cewa a je a ƙara ci gaba da mai research. Haka aka tashi. Sannan sai a 2021 a Tishrinu Sani, wato a watan Nobemba kenan, aka sake yin taro na ƙara wa juna sani. Nan kuma aka tashi da ra'ayoyi biyu tsakanin malaman da suke ganin babu laifi amfani da su wa'annan kuɗaɗen, babu laifi shi yin wannan mining ɗin, wato hukuncinsa ya rataye ne da hukuncin wa'anda suke ganin wannan kuɗin bayi da laifi. Tunda wannan kuɗin bayi da laifi, to wannan masu mining kawai 'yan kwadago ne, saboda haka wato babu laifi abin da suke yi. Waɗanda kuma suke ganin wannan kuɗin haramtaccen kuɗi ne, bai halatta a yi amfani da shi ba, to haka duk wata hanya da zaka bi ka same shi, wannan mining ɗin, shi ma a wajensu duka hukuncinsu ɗaya, baya halatta. To kuma haka a bara an sake taron ƙara wa juna sani, shi ma kuma dai irin wannan matsayar aka tashi da ita. Shi yasa hatta ƙasashe sai kaga wata ƙasar tana karɓan wannan kuɗin, saboda haka a wajenta babu laifi, waɗannan abubuwan duka ba laifi ba ne. Wasu ƙasashen kuma suna ganin baya halatta, saboda haka su a wajensu wannan laifi ne. To saboda haka, kamar yadda na ce dama, wannan suna daga cikin irin matsalolin da dole sai an samu saɓani a kansu. Kai dai kawai musulmi abin da ake so shine ka cire san rai. Me da me aka ce, me da me malamai suka ce, to abin da kake ganin ya fi gamsar da kai, kai hankalinka ya fi natsuwa da shi, to wannan shine ya kamata ka tafi a kansa. Ko da kana da buƙatuwa zuwa ga wa'annan kuɗaɗen, amma sai ka ji ka gamsu da malaman da suka ce haramun ne, to ka haƙura. Ko da ba ka da buƙatuwa zuwa gare su kuma ba ka yi, amma ka fi gamsuwa da maganganun malaman da suka ce halal ne, to shikenan sai ka tsaya a matsayin halal ne. Kar dan baka yi kuma ka dinga yi ma wani inkari, kana ɗauko masa maganganun waɗanda suka ce haramun ne. Don haka ni a fahimtata, wayannan matsalolin, wato wannan abubuwan da ake na mining wanda mutane suna ta sayan wayoyi, an ce wato kimanin mutum miliyan 16 ne ko suka buɗe, suka yi join, suka jona Telegram a cikin wannan satin, mutum miliyan 16. Kuma an ce kimanin mutum miliyan 13 duka 'yan Najeriya ne.
Kenan kaga yanzu a duniya Najeriya ne suka fi kowa shiga cikin me wannan harkar ta mining. To wannan kuma yana da alaka da abu biyu: talauci da tsabar son kuɗin ɗan Najeriya. Tunda wani ma sai ka ga me zai haɗa da wani mining, amma sai ka ga an ce shi ma wane join Telegram. Kusan ni ina wato dama ina kan Telegram. To kasan in kana kai, duk wanda ya shigo zaka gan shi, inda kana da contact ɗinsa zaka ga an cewa an sanar da kai wane ma ya jona. To wato kusan duk mutanen da nake da nambar su, da maza da mata, ina ganin ba kusan wanda bai jona Telegram ɗin nan ba, yan kaɗan ne. Duk an shi shiga. Mutane kawai sun koma harkar mining, mata a cikin gida mining, yan kasuwa a shagunan su mining, ma'aikata a ofisoshin su mining, malamai a makarantu mining. An dukufa akan abin. To ni abin da nake fahimta game da wannan mining din, wanda ya samu damar ya bashi bayi da bukatuwarsa, zai wadatu, yana da sana'a, sai yana da rufin asirinsa da Allah ya bashi, ya ga bari ya bashi. To ni a wajena da abin da nake fahimta, wannan shi ya masa alheri, saboda ka kuɓutar da addininka kuma ka fita daga saɓani, tun da wasu sun ce halal, wasu sun ce haram. To duk lokacin da abu ya zama yana da irin wannan ɗabi'ar, wasu na kallon sa a matsayin bayi da halacci, wasu na ganin sa a matsayin bayi da laifi, kai in ka samu damar ka bashi, to ka bashi. Sannan wanda kuma ya ga yana da buƙatuwa zuwa gare shi, ba zai iya ya bari ba ko a yi ba shi ba, shi ya fahimci babu laifi, gaskiya zai yi, to ya yi a taka tsantsan. In kana da asalin sana'arka da kake yi, to ka fa bata muhimmanci, kar wannan ya sa ka watsar da sana'arka, domin kai ka san in kowa ibar sana'a aka dawo kan wannan, ai rushewa za a yi, ko ba haka ba ne? To saboda haka in kana da sana'arka da kake yi kuma kana ganin kana da buƙatuwar wannan ɗin ma kai, to kai taka tsantsan, ka zama ala hazar, ka zama akwai haida, kana tsantsani, kana bi a hankali, kar ka sakankance abun ya zo lokaci ɗaya kuma ya bayyana wani abu ne daban, ko kuma wata kasuwa ce ta buƙata ta tashi, kaga shikenan kai kuma daga nan sai ka koma tagumi. To saboda haka ya kamata mutum ya yi a hankali, ya yi taka tsantsan. Kuma muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ya ba mu ikon guje masa da kauce masa.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun gode.